Za mu je ga shirin namu na gaba, wato shirinmu na kwalliyar zamani. A cikin shirin namu na kwalliyar zamani muna tafe muku ne da wato yadda za a magance warin hammata a lokacin zafi. Tabbas har yanzu mun san dai dama cewa damuna ta sauko, amma har yanzu muna cikin yanayi ne na zafi, sabila da in har ruwan ya wuce, ko in ce in aka gama ruwa, zafi yana ɗan doso. Wato haka zalika yawanci in mun je an yi aiki an fita, ana iya kasancewa a koma gida da wari kala-kala, odors iri-iri. Da dama ya kamata kana komawa ka fara yin wanka, sabila da shine abu mafi muhimmanci. To amma still waɗansu in sun yi, still zaka ji suna wato tashi da odon warin hamatan nan. A yau cikin shirin namu na kwalliyar zamani na kawo muku yadda za a magance shi. A sha sauraro lafiya. Kwalliyar zamani, yadda za a magance warin hammata a lokacin zafi. Akwai abubuwa da dama da ke haifar da warin hammata, musamman ma lokacin zafi. Yawan sanya kaya matsatstsu ko kuma kaya sau biyu a lokacin zafi duk sukan haifar da irin warin hammata. Idan mutum kuma ya kasance mai yawan shan giya, ba wuya zai iya yin warin hammata. Don haka ne yau na kawo muku hanyoyi da za a bi domin rabuwa da wannan matsala. A samu lemun tsami a raba biyu, a goga a hammata bayan an yi wanka, ko kuma a matse ruwan sannan a samu tawul a riƙa tsomawa, a riƙa shafawa a hammata bayan an yi wanka kafin a sanya tufafi. A riƙa yin haka don magance wannan matsala. Haka zalika rose water na taimakawa wajen magance warin hammata, don haka sai a riƙa ɗiga ruwan a cikin ruwan wanka sannan a shafa a hammata bayan an yi wanka. Haka zalika a matse ruwan tumatiri sannan a shafa a hammata na tsawon minti 15 sannan a shiga wanka. Amma irin wannan zai ɗan ɗau lokaci kamar mako ɗaya kafin a rabu da warin hammatan. Haka zalika amfani da alum yana taimakawa matuƙa. Za a tsoma alum a ruwa sannan a shafa ruwan a hammata, a bari ruwan ya bushe. Yin hakan shi ma yana maganin wannan matsala. Haka zalika hodar jarirai shi ma yana magance warin hammata domin yana ɗauke da ƙamshi. Sai a riƙa shafawa a hammata a kullum bayan an fito daga wanka. Haka zalika itacen sandalwood da ƙamshi, sai a samu hodarsa a kwaɓa da ruwa sannan a shafa a hammata na tsawon mintuna 20 sai a wanke. A ƙarshe man amfuna na taimakawa wajen magance warin hammata. A samu man amfuna a shafa ƙarƙashin hammata bayan an fito daga wanka. Allah ya sa a dace.